Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel na IB Mai Ƙaho TV. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel na IB Mai Ƙaho TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Wannan shine zai baka daman da zarar mun ɗora bidiyo kamfanin YouTube sanar da kai. So da fari dai, kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyi akan technologies, yau ma mun kawo muku bidiyon yanda zaka saka wayanka ta kashe kanta a daidai lokacin da kake bukata. So ta iya yiwuwa kana so ka kashe wayanka, kuma idan wani lokaci yayi wani zai iya kiran ka a daidai wannan lokacin, so za ta kunna kanta a daidai lokacin, ko kuma kana so idan time din yayi da kake so ta mutu, ta kashe kanta. So ka biyo mu dai daga farko har ƙarshen wannan bidiyo, ta haka ne zaka fahimci abin da muke nufi a wannan bidiyo. Ka biyo mu daga farko har ƙarshe, dan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu once again, friend. So kamar yadda na alkawarta maku, zan nuna maku yadda za ku wato ku mayar da ku kashe wayar ku a daidai lokacin da kuke bukata, kuma ta kunna kanta a daidai lokacin da kuke bukata. So misali yanzu haka, sai ka zo ka taɓa launcher ka kamar haka. So sai ka zo ka taɓa gun settings, gashi nan. So kana taɓawa zai an taya da kai ciki kamar haka. So sai ka zo nan ƙasa, gashi nan gun da aka rubuta system. So sai ka taɓa shi kamar haka. So da zarar ka taɓa, so sai ka zo daga nan ƙasa ka jawo haka. Ok. So ga wani waje nan inda aka rubuta schedule power and off, schedule power on and off. So sai ka taba kamar haka. So kana tabawa, wannan ita ce fuska da zai kawo ka. So wannan wajen da kake gani, gashi nan daga sama, wannan wajen shi zaka taba. Ok, so shi zaka taba. Daman already zaka same shi a buɗe kamar haka yanda kake ganin su. So sai ka taba nan. So da zarar ka taba, wannan ita ce fuska da zai an tayo da kai, dan uwa. So sai ka taba, gashi nan, sai ka taba gun time can sama. So daga zarar ka taba, wannan ita ce fuska da zai an tayo da kai. So dan uwa, sai ka zo ka zaɓi time ɗin da kake so wayar taka idan ta rufe ta kunnu. Kasancewar mu practice ne za mu yi, so kamar yadda kake gani, za mu zaɓi time daidai da yadda za mu gwada muku. So kamar yadda kake gani haka, sai ka zo ka ce kana son ta kasu ƙarfe ta kunnu ƙarfe 11 da minti 5 misali. So bari mu zo mu yi pointing ɗin shi. So abinda na manta ban nuna muku ba, wannan shine time, gashi nan ƙarfe 10 kamar yadda kuke gani, muna ƙarfe 10. So za mu zaɓi ƙarfe 10 da minti 5 domin gwaji. So nan kuma shine wato nan hours, nan kuma minute. So sai ka zo ka taɓa minute kamar da yadda kuke gani, yan uwa. Sai ka zo ka yi pointing. Bari mu bashi da minti 5, so ko kuma bari mu bashi da minti 6. So sai ka taɓa kamar haka. So daga zarar ka taɓa kamar haka, sai ka zo ka taɓa nan, gashi nan wannan wajen good. So daga zarar ka taɓa good, kenan wayarka idan ta mutu, so za ta kunnu ƙarfe wato 11 da minti 6. So za ta kunnu ƙarfe 11 da minti 6 kamar yadda kuke gani. Bari mu gyara, ƙarfe 11 ne ashe. So ɗan yi haƙuri sakamakon abun a su. Kamar yadda kuke gani, ƙarfe 11 da minti 6 muke so wato wayar tamu ta kashe kanta kamar dai yadda kuke gani. So sai ka zo ka taɓa wannan wajen, gashi nan, sai ka taɓa OK. To da zarar ka taɓa OK, wannan ita ce fuska da zai kawo ka. Sai ka zo ka taɓa wannan, gashi nan, sai ka taɓa good. So kana yin good, shikenan, komi yanzu ka seta kenan. Ƙarfe 11 da minti 6 wayar ka za ta rufe kanta, za ta buɗe kanta idan ta rufe. So sai mu zo mu saka ta lokacin da muke so ta rufe kanta. Yanzu misali bari mu ce ƙarfe 11 da minti, wato bari mu bata ƙarfe 11 da minti 50, ba da minti 50 ba, bari mu bata ƙarfe 11 da minti 4 kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka taɓa kan wannan abun da kake gani. So sai ka taɓa kamar haka. So da zarar ka taɓa, sai ka zo nan ka zaɓa. So gashi nan, bari mu bashi ƙarfe 11 misali. Bari mu taɓa time. So ƙarfe 11 muke so ta rufe da minti 4. Sai ka zo ka taɓa kan minute, gashi nan, wannan shine minute. So sai ka taɓa kamar haka, gashi nan mun taɓa. So sai ka zo ka zaɓa nan haka kamar yadda kake gani haka.
Da minti 4. So kamar yadda kake gani, ƙarfe 11 da minti 4 muke so wayar nan ta kashe kanta. So idan da safe ne, so da rana misali haka, sai ka zaɓi AM. Idan kuma da daddare ne, sai ka zaɓi PM. To yanzu za mu zaɓi AM. Kamar yadda kuke gani, daga nan sama yana a PM, yana a PM, sai ka maida shi AM kamar haka. Gashi nan mun maida shi AM. So kamar yadda kake gani, sai ka zo ka taɓa good kamar haka. So da zarar ka taɓa good, shikenan, komi clear. Kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka taɓa nan. Ok, so yanzu ku bari ku gani, yan uwa, wannan time ɗin yana yi, wayar nan za ta kashe kanta kamar yadda kuke gani. So bari ku gani dai. Ok. Sai mu ɗan jira. Ok. Sai ku ɗan yi haƙuri, mu ɗan jira. So wannan minti ɗayan yana ok. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan, daga nan, daga nan, gashi nan tana irgawa. Idan baka so ta kashe kanta yanzu, sai ka taɓa cancel. Idan kuma kana so, sai ka wannan. Kasancewar mu ba ma so, kawai mun gwada maku ne. Ok, kamar yadda kuke gani, da mun barta za ta kashe kanta. So kamar dai yadda kuke gani, yan uwa, a gafarce mu saboda mun ƙi mu bari ta rufe kanta, saboda practice ne muke yi. So kamar yadda kake gani, in ka saita wayar ka, haka za ta yi, haka za ta yi. Yadda kake ganin ta wannan ta yi haka, kai ma taka za ta yi. Ok, dan uwa, nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka taimaka ka danna mana alamar liking, ka yi sharing ɗin wannan bidiyo domin yan uwa su amfana. So a duka duka anan muka kawo ƙarshen shi. Abinda muka yi kuskure, gafarce mu. Wanda kuma muka yi daidai, Allah ya sa ya amfane mu. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode.